Ba ana cikin watan hayaniyar rigimar maulidi ba. Me yasa aka zo aka shiga wannan rudin ta yadda su kansu masu harkar abin ya ƙwace yafi ƙarfin su? Saboda asalin abu ne da yake bai da alaka da magabata. Babu wani sahabi na annabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'ina a ƙurun ɗin guda uku da annabi ya faɗi cewa khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum, babu wanda ya san wannan abin da sunan abin da za a bauta ma Allah da shi. Shi yasa abin sai ya zama hayaniya. Shi yasa duk wanda ya kalli salon yadda abin ya fara da a ƙasar Hausa, zaka ga ana yi ne 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, tare da cewa fa da a ce za a yi wani abu na munna ko biki, ba mu sani ba shin al'ummar musulmi za ta yi murnar haihuwar annabi ne ko za ta yi taron baƙin cikin mutuwar manzan Allah ne? Saboda ita haihuwar, hatta fa wani wata ne aka haifi manzan Allah an yi saɓani ya kai wajen huɗu ba. Haka nan ranaku, wace rana ne shi ma akwai wannan. Don daga duk duniya babu wani mahaluki da isa ya tabbatar maka ya ce ga wata takamaime, ga sha kaza ga watan kaza da aka haifi annabi. Hikiman haka kuma a wajen Allah, farko idan aka haifi ɗan adam izo duniya, ba wanda ke sanin me zai zama sai Allah. Babu. Za ka samu mafi yawancin wasu mutane sai sun girma sun zama abin da suka zama ne sannan ake tafiya neman to yaushe ma aka haife su. Wanda ka in ka je ka samu iyayensu, in a nan ƙasar Hausa ne, sai dai ta hikaito maka mamar ta ce to zamanin wada mai hular kwano ko kuwa haka za ta hikaito maka, sai dai ta hikaito maka tarihin da wata hadisa ta ce ko zamanin da aka yunwa kaza, ko ta ce maka ita dai ta san zamanin mulkin Shagari ne. To a shekara ta nawa, a wani wata, oho, ita dai ta san zamanin mulkin Shagari ne. To haka Larabawa suke, tunda dama al'umma ce da ba ta karatu ba ta rubutu, haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To wannan dalilin yasa aka yi saɓani. Amma cewa ranar Litinin ne an yi ittifaƙi wannan, wace Litinin ɗin ga wane wata, wallahu alam. Annabi yana azumi, aka tambaye shi me yasa kake azumi, ya ce yana murna da ranar da aka haife shi. Haka ne? To shi ma'aiki zai wuni yana fama da yunwa a matsayin godiya ga Allah, su kuma su wuni suna ɗiba girki da kaɗe-kaɗe da raye-raye. To sai ka kasa gane tsakaninku da Allah, tsakanin wuni da yunwa da wuni da ɗiba girki da raye-raye da kaɗe-kaɗe da tashiya, anya za su haɗu? Kaga ba za su haɗu ba ko? To sai ka dawo, duk malaman duniya sun ijma'i, sun ittifaki, manzon Allah ya bar duniya ranar 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, kuma ranar Litinin. To wanne za a yi? Bari mutuwa. Ran da annabi ya rasu ranar Litinin ne, kuma 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, wanda in ka cire bala'in alkiyama, na rantse da Allah babu wani bala'i a doron ƙasa da ya kai ran da manzon Allah ya mutu ya koma zuwa ga Allah. Sahabbai sun ga bala'i ranar da annabi ba duniya. Saboda yanzu ƙaramin takadirin da za ka yi, idan da a ce annabi Allah ya bashi yana dare har yanzu, dan Allah kuna ganin rikicin da al'umma take fama da shi zai yi a zamanto tana yin shi? Saboda dole zai zamanto tana da jagora guda nawa? Guda ɗaya. Jagora ɗaya ne. To sai ya zamanto babu shi. To shin yanzu ranar da babu tabbacin cewa an haifi annabi aka mayar da ita ranar murnarsa, ko ranar da ake da tabbas annabi ya bar duniya a ranar, wanda ita ce musiba babba, aka zo kuma aka ce a ɗauki wannan ranar a matsayin ranar murna, shin baƙin ciki za a yi ko murna za a yi? In kuna so ku gane abin son zuciya da ku ɗauki 'yan Shi'a. Ba kashe al'imam Hussein aka yi ba, da aka kashe shi, dala ba su ɗauki ranar a matsayin ranar ibada ta musamman ba a matsayin kashe al'imam Hussein.
Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da ba kashe shi akai ba, amma mutuwarsa ya fi zama musiba ga musulmi sama da mutuwan al-Imam Hussein. Haka ne? To ya aka yi suka ware ranar bakin cikin mutuwan al-Imam Hussein, shi annabi ba a ware ranar bakin cikin mutuwansa ba, sai suka riƙi ranar murnarwa haihuwarsa, tare da cewa su kansu ba su yadda cewa 12 ga watan Rabi'in al-Awwal aka haifi annabi ba? Abin da ke rubuta a littattafansu ba su yadda ba. A'a, yan Shi'a su kansu ba su yadda ba cewa haka abin yake. To yanzu wanne za a yi? In ka ce ranar da annabi ya bar duniya za a mayar da ita ranar bakin ciki ne, ina dalili? Ina Allah da manzon Allah suka saka? Yaushe ya zama aikin magabata? In ka ce munna za a yi tun da ranar aka haife shi tare da saɓani, ina dalili? Ina hujja? Ina Allah da annabi suka saka? Ina ya zama aikin magabata? To wannan shine asali daga cikin asali na matsalolinmu da muke fama da shi. Sai ce faqallidhum, wa'annan mutanen kabisu, wastari ko wato a zaka huta. Wala tujawiz al-athara, kada ka ƙetare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Maganar da yake kenan, kada ka ƙetare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da ka faqallidhum wastari shine la tukallif nafsaka faqad kufita. Kakka kallafa maka kanka abin da ba a kallafa maka ba, an isa, an isar maka. Fa innaka ala haqqin idza qalladtahum, kana kan gaskiya in dai a addini zaka bi wa'annan, ya zamanto ma'aunin addininka abin da Allah ya ce, annabi ya ce, sannan abin da sahabbai da ɗaliban da suka biyo bayan sahabbai akan shi suke. Wannan shine. Sai ike cewa a waƙif inda mutashabihi, ka tsaya a inda mutashabihi yake. Da haka sai ya ce wala taqis shay'an, kada kai kiyasin wani abu. Wannan maganar da ya faɗa ya ce wa inda mutashabihil qur'ani, ka tsaya inda.